اصطفى من خلقه من يبذل الخير وتسعى في حاجة الخلق محبة لربه واحتسابا للأجر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خير من بذل وأعطى، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa masu albarka, a wannan rana ta 10 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran farin jakada sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 13 ga watan 9 shekara ta 2024. Wannan shi ke alamta huɗubar mu ta 29 a kan wannan mimbari na masallacin babban sahabi Mus'ab ɗan Umair, wanda taken huɗubar namu ita ce mutanen da Allah ya fi so daga cikin mutane. Ku sani ya ku ‘yan uwa muminai, Allah subhanahu wa ta'ala ya baka damar da za ka yi aiki a bisa tsarin da yake so. Wannan ita ce tafarkin da Allah ya ɗaura annabawa da manzanni, kuma ita ce abin da Allah ya halicci salihan bayi saboda shi, waɗanda suke masu tsoronsa kuma masu gaskiyan imani. Duk mutumin da Allah Maɗaukakin sarki ya so shi, to Allah yakan ba shi dama ya aikata wasu abubuwa da za su sa Allah yarda da shi, kuma Allah yakan yassare masa duk wani ƙoƙari da zai yi don ya samu ya shiga cikin aljannan Allah. Daga cikin girmamawan da Allah yake ma mutum shine Allah ya yi kasuwanci da wannan mutum a nan gidan duniya kafin ya ga sakamako a ranar alkiyama. Ya ku bayin Allah, daga cikin mafi kyawun ayyuka a wurin Allah Maɗaukakin sarki shine yin gaggawa zuwa ga aikata ayyukan alkhairi, musamman taimaka ma mutane wurin ganin ka biya musu buƙatunsu, ko ka yaye musu baƙin ciki da damuwa, ko kuma ka yi musu ceto a lokacin da suke buƙatan wannan ceto. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa, ba za ku taɓa gabatar da wani abu na alkhairi ba face wannan abin kanku kuka yi ma, kuma za ku tarar da shi a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki shine mafi girmama ladan bawa, kuma ku nemi gafaran Allah, lallai shi mai yawan gafara ne mai jin kai. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Malam Nasiruddin Albani ya inganta wannan hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa mafi soyuwan mutum a wurin Allah shine mutumin da ya fi amfanar da mutane ‘yan uwansa. Sannan mafi soyuwan aiki a wurin Allah Maɗaukakin sarki shine aikin da ka aikata sanadiyansa ka shigar da farin ciki cikin zukatan ‘yan uwanka musulmi, ko aikin da ka yi ka yaye ma wani musulmi damuwa da baƙin cikin da yake ciki, ko kuma aikin da ka aikata ka biya ma wanda ake bin sa bashi, ko ka kore ma mutum yunwa da take tare da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya faɗi wannan, yayi rantsuwa da girman Allah yake cewa, in tashi ni annabin Allah sallallahu alaihi wasallam in yi tafiya tare da ɗan uwana musulmi dan in je in biya masa wata buƙata tashi da yake ciki wanda ni zan taimaka ya cin mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shi yafi soyuwa a gare ni fiye da in zauna a wannan masallaci nawa na Madina ba tare da na fita ba ina bautan Allah da sunan itikafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin yake cewa duk wanda a cikinku yake da iko ya amfanar da ɗan uwansa musulmi, falyaf'al, to kai gaggawa, kar kai jinkiri. Imamu Muslim ya ruwaito wannan hadisi cewa kai gaggawa ma'ana ran alkiyama za ka buƙaci sakamakon abin da kai na taimakon ɗan uwanka. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli sahabbai yake cewa da su, duk wanda ya san yana da wani raran abin hawa, duk wanda ya san yana da raran wani abu da ya ishe shi hawa kuma yana da wani estara, ya ce to ya maida wannan zuwa ga ɗan uwansa musulmi wanda ba shi da abin da zai hau. Hakanan wanda yake da guziri na abinci ko tufafi, ga wani ɗan uwansa yana cikin tsanani da buƙata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka maida wannan abin da kai guzuri ka jiraci Allah ya saka maka akan wanda ka ba da. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga ambatan nau'ukan dukiya daban-daban na cewa duk wanda ya ga haka ya maida zuwa ga ɗan uwansa. Kamar yadda Imam Muslim ya ruwaito, sahabin da ya ruwaito wannan hadisi ya ce Ba mu gushe ba sai da muke tsammanin haramun ne ma mu aje wani abu alhalin wani ɗan uwanmu musulmi yana da buƙatan wannan abun a rayuwarsa. Ya ku uwa masu albarka, kun san halin da 'yan uwanmu suke ciki, kun san irin jarabawa wanda 'yan uwanmu suka shiga, wanda dama ya rayuwar take, ballantana kuma yanda suka samu kansu a ciki. Kwanaki 4 da suka wuce a garin Maiduguri, kuna sani akwai 'yan uwanmu waɗanda suna da gidaje, amma yanzu sun koma abin tausayi, su ne suka cancanci taimako. Akwai wanda suke da miliyoyin nerori, a yanzu in ka ba su karɓa za su yi. Akwai wanda suke kwana cikin ni'ima da kwanciyar hankali, amma sun koma inda dabba ke kwanciya ma wasu ya fi kyan gani akan inda suke rayuwa. Babu alkhairi ga musulmin da yake da dama ɗan uwansa na cikin tsanani kuma bai taimake shi ba. Wannan taimako ya shafi kowane ɗaya daga cikinmu, ya shafi ɓangaren hukuma, saboda mutane su ne hukuma. Komai ana yin shi ne don rayuwar al'umma. Duk abin da za a yi bai kai a kuɓutar da rai ba, a taimaki wanda ke cikin tsanani. Sannan kuma ya shafi ɓangaren musamman mawadata daga cikinmu. Ga rana nan ta gwada bajinta ta iso, ga rana nan da Allah zai amfani da ita ya gane gaskiyan imanin masu ita. Sayyidina Uthman bin Affan, Allah ka ƙara yadda ga Uthman ɗan Affan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya kuwa ya ce ku kawo dukiyoyinku za a taimaki addinin Allah. Jama'a suka yi ta kawo dukiya. Sayyidina Uthman ya kawo dukiyar da kowa sai da ya kasa lissafinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kansa haka ya rinka juya wannan dukiya akan cinyansa, yana mamakin ɗimbin yawanta. Sai aka ji ya buɗi baki yana cewa ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm. Duk duniya ta zama shaida, daga yau babu wani zunubi da Sayyidina Uthman zai ƙara aikatawa har ya hana shi shiga aljanna. Kar ku manta, Ubangijin da ya ba Uthman bin Affan radiyallahu anhu wannan aljanna har yau yana nan, shine rayuwar da mutuwa ba ta riskan shi. Aljannan tana nan, aikin yana nan, idan annabin baya nan shiriyansa yana nan a doron ƙasa. Don haka Allah ke cewa wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. ‘Yan uwa, an shiga halin da Allah ke so ya gane masu gaskiyan imani akan abin da ke faruwa da ‘yan uwanmu a garin Maiduguri. Karkacewa ne ya ba da miliyan kaza, aljannan shi daban taka daban. Allah ta'ala cewa i'malu, kowa ya tashi ya aiki, ka taimaki ‘yan uwanka, ba ruwanka da wani bambanci, yanzu maganar rai ake yi, ba ruwanka da ƙabilanci, addininka bai koya maka wannan ba. Duk wanda ya shiga halin ƙaƙanika yi, ana buƙatan a taimake shi, a ba sa gudunmuwa. Daga cikin abin da zai ƙarfafe mu akan wannan, wanda wannan huɗuba ta ƙunsa, shine ka rinka tuna sakamakon da Allah ya yi alkawarin zai ba duk wanda ya taimaki ɗan uwansa. Ka rinka tuna, kar ka kalli girman me zan bada, ka kalli girman me ni nake nema a wurin Allah. Abin da kake nema a wurin Allah aljanna ce, wanda Allah ta'ala ce arduha ka ardu samawati wal ard, faɗinta ya fi sama da ƙasa, mafi ƙarancin abin da za a baka kenan. Don haka yasa malamai suka ce daga cikin abin da zai taimake ka ka tuna ka taimaki mutane ka amfane su, na farko shine ka tuna fa Allah nokin sarki zai yafe maka zunubanka ranar alkiyama. Duk duniya da lahira ba abin da kake nema kamar wannan. A ce yau Allah ya yafe, ba zai tsare ka ba, ba zai kama ka ba, ballantana ya maka uquba. Wallahi al'azim ba ni'iman da ta kai wannan yaku bayin Allah. Don haka duk mai yaye ma wani damuwa, Allah maɗaukin sarki yana yaye masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Imam Bukhari da Muslim yake cewa akwai wani ɗan kasuwa da Allah ya halicce shi, ya kasance wannan mutumi bai da ma ayyuka na alkhairi, amma daga cikin aikinsa kasancewansa mai kuɗi yana ba mutane bashi. Idan ya tura yaransa za su karɓo bashi, sai ce ku duba mu'siran, wanda ba zai iya biya ba, kun fahimci bai da shi, ko ku rage mishi ko ku ƙara masa lokaci ya sarara ya biya. Ya ce kai in kun gane kwata-kwata ba zai iya biya ba, ku yafe mishi, ku goge rubutun, ku dawo min haka nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana haɗuwa da Allah, Allah ya nuna mai laifukansa ya tsorata, sai Allah ya ce mu mun fi ka karamci, abin da kai na yafiyan bashi mu ma mun yafe maka a yau.
Me ya tsammanin ka ga wanda ka ciyar da shi kuma yi ma Allah sujada? Me ya tsammanin ka mutumin da ka bashi abinci? Mutane nawa ne yau suka fita a garin Maiduguri suna fama da rashin lafiya? A mafi ƙarancin kiyasin da aka yi zuwa ɗazu da safe, mutum 37 suka mutu. Wannan wanda aka sani ne. Allah kaɗai ya san adadin da za a samu. Wani na nan da cuta a jikin shi ba magani, dama rayuwan ya yake yin ta. Don haka nan taranmu da sisinmu da ƙarfinmu da duk abin da za mu iya, wannan dama ce na a gane gaskiyan imaninmu zuwa ga 'yan uwanmu, mu miƙa su zuwa ga yardaddun hannu amintattu wanda muka aminta da su, domin mu nuna ƙauna da kishi da abin da ke faruwa da 'yan uwanmu. Abu na biyu da ke ƙarfafan mutum wurin aikata irin wannan ayyuka alkhairi shine ka sani Allah maɗaukin sarki yana sauƙaƙe ma bawa kuma yana yaye mishi baƙin ciki a duniya da lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya yaye ma wani mumini baƙin ciki a nan gidan duniya, to Allah maɗaukakin sarki ya yi alkawari a ranar alkiyama shi ma sai ya cire masa baƙin ciki da damuwa, kamar yadda Imamu Muslim ya ruwaito. Gaba ta gaba, idan mutum na taimakon 'yan uwansa, Allah maɗaukakin sarki yana taimakon shi. Duk mumini kuwa ya sani babu wanda zai taimake ka kaman Allah, babu wanda ke yi kaman yadda Allah yake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rantsuwa da Allah yake cewa Allah ba zai gushe ba yana taimakon bawa matuƙar bawan nan shi ma bai gushe ba yana taimakon ɗan uwansa na addini. Imamu Muslim ya ruwaito wannan hadisi. Daga cikin falaloli da zai zaburar da mu zuwa ga aikata alkhairi shine ka sani Allah maɗaukakin sarki yana kasancewa da bawa shi ma a lokacin tasa buƙata. Halin da 'yan uwanmu suka shiga, ina muku rantsuwa da Allah bai gagaru kowanne a cikinmu na ya shige ta a yau ɗin nan kafin faɗuwar rana ba. Hali ne wanda ba zato ba tsammani, yanda mutum ke mutuwa babu zato ba tsammani, jarabawa ma haka take zuwa. To ka sani da irin wannan zai kasance da mutane, sai a samu wanda yake taimakon mutane a cikinsu, to shi sai ka ga al'amarin shi ya sha bamban da na wanda ba haka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ba zai gushe ba a cikin bukatan dan uwan da cikin bukatan mutum, matuƙar dan uwan nan shi mutumin nan shi ma yana cikin bukatan dan uwansa yana biyan sa. Abu na kusa da ƙarshe daga cikin abin da taimako da amfanar da al'umma yake haifarwa shine ƙololuwan magana, wato shiga aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa haƙiƙa na ga wani mutum a gidan aljanna yana jujjuyawa. Dalilin ko wannan juyawa da jin daɗinsa na nishaɗi a aljanna ya faru ne sanadiyan wata bishiya da ya yanke ta a tsakiyar hanya wanda ta kasance tana cutar da mutane. Wannan cutarwa akwai na haƙiƙa, akwai na ma'ana. Duk yadda ka kare mutane daga faɗa ma wata cuta, ko da wadda ake gani a zahiri, ko wanda ka yi amfani da matsayinka ko dukiyanka ko sarautanka ko kaza, duk yana shiga cikin wannan hadisi kamar yadda malamai suka faɗa. ‘Yan uwa, abu na ƙarshe daga cikin falaloli da suke kwaɗaitar da bawa zuwa ga asalin wato ya ciyar ya kuma taimaki ‘yan uwansa shine ka sani duk mai aikata alkhairi alkawari ne wurin Allah yana tunkuɗe masa bala'i idan ta taso mishi. Allah shi ke maka faɗa idan kana aikata alkhairi. Allah shi ke tunkuɗe duk wani abu, hatta na cuta na jiki, na makiya, na rayuwa, na yau da gobe. To duk mai mutumin da ke aikata alkhairi, Allah subhanahu wata'ala yana tsaya masa. Wa kafallahu almu'minina alqital. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisi ingantacce wanda yake Imam Albani ya ce hadisi ne hasan, cewa duk mutumin da yake aikata alkhairi, to ka sani Allah yana tsare shi daga mummunar mafaɗa. Mummunar mafaɗa ya zamto ya faɗa yanayin da ba zai iya fita ba. Mummunar mafaɗa mafi girma ita ce mummunan ƙarshe. Ya Allah subhanahu wata'ala, ka yi mana sausauci akan rayuwa, ka ba mu sauƙi da sauƙaƙewanka. Aqulu hadha wa astaghfirullah al'azim li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. والصلاة والسلام على النبي الكريم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم اعملوا أن الله تعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى فيه بملائكته، وثلث بكم معاشر المؤمنين، فقال جل من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم إنا نسألك أن تجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ‘Yan uwa masu albarka, dole mu sanya junanmu da ƙasanmu da al'ummarmu cikin addu'a. Abubuwan da suke faruwa suna da tada hankali ƙwarai da gaske. A jiya a cikin wannan gari na Kaduna, a nan maƙwabtanmu Babban Saura, akwai bawan Allah da yanzu haka muna sallah da shi a masallacin nan. Ɗan uwansa aka shiga har gida, aka fasa, aka ɓalla ƙofofin gida, aka ɗauki iyalinsa da ‘yan uwansa aka tafi da su. Wannan musiba da bala'i, Allah ka shige mana gaba. Allah ka ba mu sauƙin rayuwa da shi da ire-irensa wanda suke cikin irin wannan hali. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka yaye musu. Allah ka dawo musu da ‘yan uwansu cikin aminci. Allah ka sauƙaƙe mana rayuwa, ka sauƙaƙe mana halin da muke ciki. Ya Allah, idan zunubai ne muka yi suka ja mana, ya Allah ka ba mu ikon tuba da canza ayyukanmu. Ya Allah, idan wasu ne suka fitine mu a babin jarabawa, to Allah mu ba za mu iya da su ba, mun barka da su, kai ne Ubangijinmu, gare ka muke kai kukanmu. Allah ka tsaya mana inda muka gaza. Allah ka zama ƙarfinmu a inda aka fi ƙarfinmu. Allah ka taimake mu a inda ba za mu iya ba. Allah ka mana sauƙi da sauƙinka. Ya Allah, kowa ya gaza, ba wanda zai iya in ba kai ba. Ya Allah, bayinka suna jiran taimako ne kaɗai daga gare ka. Ya Allah, akwai tsofaffi gajiyayyu a cikinmu, akwai ƙananan yara da suke maka sujada ba su ɗauki zunubin komai ba. Ya Allah, in mu mun saba maka, muna roƙon dan yalwar rahamanka ka kalli irin waɗannan bayi naka da dabbobi da ka halitta. Allah kai mana maganin duk wanda ke zuwa mana da fitina da neman ganin ya halaka mu. Allah ka tsaya mana da tsayawanka. Allah ka taimake mu da taimakonka. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa qumu ila salatikum yarhamkumullah.